بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. Allah tsare mu daga wuta. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wannan ita ce rana ta biyu ta karatunmu na daura a cikin wannan masallaci Ibadur Rahman ala nahji salafil azman, dan gina tarbiyyar mu da sulukin mu bisa ga wato tarbiyya irin ta magabatanmu, akida da manhajinmu ya dawo irin na magabatanmu, sabanin yadda da yawa daga cikin magabata suka ɗora al'umma a yau sai aka samu sun saɓe wannan tsari, sun saɓe wannan gaba, sun bi wani guri daban, kuma da wancan suna na magabatan, kuma da wancan suna na cewa ana bin magabatan. Har ma da yawan mu zaka ji suna cewa wai salaf salaf, ko wani yana cewa salafi, wani yana cewa al'athari. Sai ka bibiya sai kaga kuma manhajin shi da na magabatansa, kar ma ka ja da nisa, shekara 700 kurin baya sai ga ya saba mata. Ballanta ne kuma a kai shekara 1400 Annabi sallallahu alaihi wasallam kenan da sahabban shi. A irin wannan yanayi dole ne a jaddada wa mutane al'amarin addinin su, kamar yanda a malamai magabata sukan yi. In suka ga al'umma sun dan taɓarɓare, sai ƙoƙarin jaddada addini ta hanyar sabunta rubutu, sabunta karantarwa, jaddada wasu abubuwan da aka rubuta na tauhidi. Cikin waɗanda kan iya tuno sun yi wannan aikin, kaga akwai Abul Farra Al-Baghawi rahmatullahi alaihi, mai sharh sunna. Kaga shi ma abin da yake faɗa sharh sunna cewa walamma ra'aytu a'lam ad-dini adat ila ad-durus, lokacin da na ga sasannin addini sun tasan rugujewa, wa ghalaba ala ahli zamani hawan nufus, mutanen zamani na ga san rai da son zuciya ya musu yawa, kaza kaza kaza, zuwa ga sai ce arattu li ujaddida li amri dini zikira, sai nake son ƙara jaddada lamarin ilimin addini, in ƙara jaddada masa ambato, ka dalilin yin wannan littafin. Haka na Ibn Taymiyya a cikin Wasitiyya, kamar yadda na gabatar a muqaddimar da na yi darasin mu na farko a karatun Alwasitiyya. Allah ya ji kan magabatan mu, mu kuma ya cece mu, ya dora mu akan tafarki irin nasu. Abin da ke gaban mu fallan takaddu ne na wani waƙe mai ƙarewa da ha'un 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 ha'un, waƙen da ɗaya daga cikin magabata, ɗan gidan kuma magabaci, malamin hadisi ɗan gidan malaman hadisi, malamin tauhidi ɗan gidan malaman tauhidi, wato Imamu Ibnu Abi Dawud, wanda sunan shi Abubakar, hafizin hadisi ne, ya haddasa hadisi, ya haddace hadisi sama 100,000 da isnadi, zai kasu da sanadinsu da matani da sunan sahabi cif cif. Abubakar ɗan gidan wato Abdullahi, shi kuma ɗan gidan Abu Dawuda, wato Sulaimana As-Sijistani kenan. Kenan wannan ɗa ne gidan malaman dama karatu. To ya rubuta wannan waƙe don yana maka aƙidarsa da aƙidar magabata, kamar da za mu zo mu ji a ƙarshen ita wannan manzuma ɗin gabaki ɗaya bayan mun gama ta. Shine malamai duk waƙar da aka rubuta ko ƙasidar da aka rubuta sai tana ƙarewa da wani harafi, sai ake mata suna da wannan harafin. Idan tana ƙarewa da ba'un ba'un, sai a ce ba dama ba'un ko, sai ka cire un ɗin, sai ka ce in ka zo i un ɗin, sai ka cire un ɗin, sai ka ce iya. Ba me kenan? Ba iya. In ta'un ce ma ta, sai ka cire un ɗin, sai ka ce me? Ta iya. To ita wannan da ha'un ha'un take ƙarewa, mai sunanta kenan? Ha'iya. Dama haka ake kiranta. Manzumatu ha'iyya lil imami Ibn Abi Dawud, wato Abubakar Gashi na ma an faɗa ko nazama ash-shaykh, wanda ya waƙa ta rera ta, ash-shaykh al-hafiz Abubakar Abdullahi ibn al-Imam Abi Dawud, Abdullahi dan gidan Imam Abu Dawuda, wato Sulaiman as-Sijistani, Sulaiman ibn al-Ash'ath as-Sijistani. Na taba gaya muku wata magana ko na ce muku mutane ne da su duka turawa ne, wato sun taso a yankin Europe ne ta turawan yau kenan, tun daga irin su yankinan Ice, Greece, Albania, Kashmir, Oman da ƙasashe da yawa, su mawara an nahar, ai kaga dai yankin Europe ne, Europe ɗin duniya ne. Duka waɗannan mutanen na yankin nan ne. Kamar yadda kwanaki nake gaya muku na ce Ibn Majah dan wajejen su Kashmir, a yau Kashmir gurin yake. Ibn Majah a yankin Kashmir yake, bature ne shi ma. Bukhari a yankin Rasha yake, kaga su ma nan yankin Turawa ne a yau. Amma a da kaga saboda faɗa musulunci duk larabci suke ji sosai, sun yi larabci mai kyau kuma suna harka karatukan addini. Amma dai su wannan tsatson su ne yau ɗin kuma a gurin, amma su ne kuma suka zama turawa, musulunci ya ƙwace da gurin, wanda bayan an yaƙi musulunci ne a ruguza musuluncin, an kori musulmai, sai guraren suka zama haka a yanzu. Wannan bai samu ba? Akwai ƙwaya ɗaya a ciki ko? Akwai ƙwaya ɗaya a saman nan, a ɗauko masa ita sai a bashi. Ka gani in ka kalli shi wannan Abu Dawud dan mawara an-nahar ne, ka gani dan nan ne. Nake ga muku a cikin kutubu sita larabawan zaka ga kaɗan ne, Bukhari, Muslim, Abu Dawud da Tirmidhi, Nasa'i, Ibn Majah da Imam Ahmad ibn Hanbal ko kama ƙara ka kutubu tisa. To Ahmad ma ba baturi ba ne, yanke su da mashirin, ba balarabe ba ne kai. Muslim ne zaka ce balarabe a kutubu sita, sai wa shi kadai ne a cikin sitta din, sai ka tsallaka ka samu su Malik, wani su ne larabawa zar, amma sauran nan ba larabawa ba ne. Ala ayyati hal, shi addinin musulunci Allah yana ɗaukar dama wanda ya fi tsoronsa ne ya aiki da shi, ya ciyar da addininsa gaba da shi. Wa in tatawallaw yastabdil qauman ghayrakum thumma la yakunu, inda kun juya ma Allah baya zai canza ku da wasu mutanen da ba ku ba, kuma ba za su zama irin ku ba. To bai sa sharadi ba a cikin ɗaukar wanda za su cicciɓi addininsa ba. Kaga ma cewa yayi inna akramakum indallahi, bayan ya ce waja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu, ya sanya mu yanki yanki, gunduma gunduma, kabilu kabilu, yare yare, sai ce duk dan ku gane junan ku ne kawai. Wannan ba wai dan a gane wannan ne yafi wannan daraja tunda shi fari ne wannan baki ba ne, kawai dan ku fahimci ku gane junan ku, gane wannan dan yanki kaza ne, wannan dan yanki kaza ne. Wannan wata fallaci ta Ubangiji ya muku. Amma dai a wajen daraja, inna akramakum indallahi atqakum. Wannan ɗaya daga cikin manyan maluma. Anan kuma wannan nuskar da ke gaban mu wanda yayi wasalinta, in kun kalla za ku ga babata nassaha, wanda yayi wasalin bugun ita nassin abin shine Abu Abdurrahman Amru ibn Hayman ibn Nadr ibn Nasr ad-Din al-Misri salafi, ba Masari ne, shi ɗauke ta yi mata aiki. Wannan aikin ya tsamo sa ne daga asalin aikin da da yayi, ya rubuta wani abin nan akansa cewa al-khair ko in kula al-khairul mamdud al-hamil ala tadabburi ha'iyat ibn Abi Dawud. Ya tattauna wato waƙen na Ibn Abi Dawud ɗin nan wannan dake gaban mu da sharhin shi da ta'liqat akan sa. An gane, ya rarrabe kan nuskokin da ake samu akan sai ya ciro iya wannan da yake ganin ita ce madogara akai a aikin da kun gane. To shi yasa za mu bi nassin nasa, wallahu a'lam. Zan dinga yin ƙoƙarin sharhin ababen da muke karantawa din da wasu ƴan maganganu da suka fito daga bakin Zaid ibn Muhammad ibn Hadi al-Madkhali, Zaid kenan. Zan dinga ƙoƙari a cikin littafinsa da ya Nasarul Wurud ala Ha'iyat ibn Abi Dawud, yayi sharhi ga wannan waƙe din, wallahu ta'ala a'lam. Duk wanda ya zo bai samu ba, a an ɗauko ta ai, ga ta nan ka ɗauko ta kare ai. To da aka rina ta kare, duk wanda ya zo sai dai je sai ko kofi ko kuma ya so ya tashi ko. Dama mun ce duk wanda suka zo a farko za su samu, haka ne. To kuma kun ga zuwan ku har duk kun cika, duk wanda ya zo yanzu dai ba wannan ba, sai dai ya je ya nemi ta wasu ya kwafi ko kuma ya sake siyo wani kwafi, wani nuskar. Allah ya mana dace. In mun kalla bayan bismillah, wasu na sa bismillah, wasu ba sa sata ba, amma dai akwai bismillah a ciki.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Malami ce tamassak bi hablillahi wattabi'il huda wala taku bid'ayyan la'allaka tuflihu wadin bi kitabillahi was sunani allati atat ar rasulillahi tanju wa tarbahu. Wasu na rera ta da waƙi, kuma an rera ta da waƙoƙuna sauti kala-kala, an sassauta ta kala-kala musawwitat. Sai dai ku kiyaye ɗaukar sautin malamin da zai ɗauki waƙa ya yi sauti kuma ya sa mata kiɗa-kiɗa haka a baya, ko da ‘yar ganga ce gwangwan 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 haka, a ɗauki wanda babu kiɗa. Ban san ringiton ɗin, ina jin ɗaya daga cikin wayoyi na ina ji wannan waƙen ne ko tamassak bi hablillah, wanda daga cikin malamai yayi naskin ta mata sunan shi, yayi shi ba kiɗa ba komai a ciki, amma zaka iya rera tun da waƙa ce dama rera ta ake. Mu rera ɗin ko mu dai mu dinga karanta ta sura. To sai wani ya zo ya rera mana tun da dai ko ka san ko ban iya reran waƙa ba. Tamassak bi hablillahi wattabi'il huda wala taku bid'iyyan la'allaka tuflihu wadin bi kitabillahi was sunani allati atat an rasulillahi tanju wa tarbahu وقل غير مخلوق كلام مليكنا بذلك دان الأتقياء وأفصحوا ولا تك في القرآن بالوقف قائلا كما قال أتباع لجهم وأسجحوا ولا تقل القرآن خلق قرأته فإن كلام الله باللفظ يودح. Mun ji wannan dan ga yin baiti biyar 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 muna sauke ta, domin a wannan dabtin da aka yi kun ga baiti 33 ne ko? Sai muka yi biyar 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 biyar, a ƙarshe sai mu yi takwas ɗin ƙarshen. A farko zan yi tarjama, in yaso sai mu ɗan kalli sharhi abin da ya sawaka, kamar yadda wannan ita ce al'ada da na bi a wajen daurata da muka fara a farko a cikin masallacin Abdullahi ibn Abbas, wanda cewa wannan sharhin da nake so nan shi nake son ya zama madogara cikakkiya akan karantarwa da zan yi wa ha'iyya. Allah ya sa mu dace. Yace tamassak bi hablillah, kai riko da igiyar Allah, wattabi'il huda, kuma ka bi shari'a. Wala taku bid'iyyan, kada ka zama dan bid'a mai yawan bid'a, la'allaka tuflihu, sai ka iya samun rabauta in baka yawan bid'a ba. Wadin bi kitabillahi was sunani allati, kai addini shine wato ka bi shari'a da littafin Allah, was sunani allati, da sunnan nan da atat ar rasulillah, tazo daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, tanju, sai ka tsira, wa tarbahu, kuma sai kai riba. Kun ji wannan magana da yake ko? Wai shi wannan ma mai waƙar yaushe ne ma aka haife shi, yaushe ne ma ne ake maganar ya rasu ya bar duniya? Haihuwar shi sun ce 200 da ko 36 ne ko da 20 da wani abu. Rasuwarsa kwa 316 ya rasu, shekara ta 316. In ka auna yau muna shekara ta 1446, shekara 1130 a ƙasa kenan yake kwanci. Ba da rubutawar ba kawai, kwanciyarsa da rasuwarsa ba ka sani yana matashi ya rubuta ko bayan ya riga ya girma ya rubuta, dole ne kafin ya mutu ne. To mutuwar tasa kawai yau muna da faɗin shekara 1130. Bai ma ga zamanin ko balle ku ce ba markale ko? To ga abin da yake faɗi. Wadin bi kitabillahi was sunani allati, kai addinin Allah da littafin Allah da sunnonin nan da atat ar rasulillah suka zo daga manzon Allah, tanju, sai ka kuɓuta, wa tarbahu, kuma ka samu riba, ka rabauta. Na uku, wa qul ghairu makhluqin, kace ba halitta ba ne, kalamu malikina, zancen wannan mamallakin namu Allah kenan. Bidhalika danal atqiya, da wannan atqiya masu tsoron Allah dana suka yi wa Allah addini, wa afsahu, da wannan kuma suka dinga bayani, a bayanin su wannan aka ji. Da kafin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bar duniya, ai kaga babu wani munharifi da zai zo ya kawo shirme. A lokacin Annabi kowa kawai na cewa alqur'anu kalamullah, kowa da ma ya san alqur'anu kalamullah, ba ma magana sai abin nan ga ayoyi nan. To amma bayan rasuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama shine sai ake in kace kalamullahi, tunda an samu yan bid'a sun gurbata abin, ko da yake na ce ba zan yi sharhi ba sai mun zagayo, zan ga muku wannan din bari in mun zagayo din tunda sauran baiti da ko sun ce sauran biyu. Wala taku fil qur'ani bil waqfi qa'ilan, Wala taku bil Qur'an, kar a kutsari a Qur'ani ka kuskura ka zama bil waqfi qailan, kana mai faɗi da waqafi, kana cewa ai tawaqqufi, wato kai baka ce halitta ba ne, kai kuma kai baka ce ba halitta ba ne. Mun gani? Kai dai ka ce zancen Allah ne, to amma halitta ne ko ba halitta ba sani ba, sai ka shiru. Yace ka kai haka, ka ce ba halitta ba ne, ka zaɓi side, baka zama jemage ba. Kama kala atba'ul li jaham, kamar yadda atba'u jaham, mabiyan jaham haka suka wada suka ce mu ba za mu ce ba halitta ba ne, ba za mu ce halitta ba ne, ba ruwan mu. Wa asja'u, da suka faɗa ka sai suka karkata. Wala taqulil qur'anu khalqun qara'tuhu, kada ka ce karantawar da nake qur'ani halitta nake karanta. Kun ji abin da na faɗa je ko? Kun ji shi yau. Ibn Abi Dawud yana maimaita mana shi shekara 1100 da kusan 50 kenan nan take bayani. Kakka faɗa haka, fa inna kalam Allah, to ai dama shi zancen Allah bil lafzi yudahu, ku da kuke bayyana shi ai lafazin dama kuke furta kuna bayyana, an gane? To lafazin da ke fita lafazin magana Allah ne, ku da kuke karanta ku kuke karantawar, amma lafazin da ke fita menene? Maganar Allah ne. Ce kaka ma fara ma kawo wannan zancen. To mu kalli kuma sharhin wannan ababen da muka faɗa ko kuwa jama'a, da ya ce tamassak bi hablillah, kai riko da igiyar Allah. Kaga kuma malam su malam Bakar ai ku kuna dama da shi can ko?
Amma san da shi da
Shine kuma yau jiya aka yi abin nan, hadhihi da'watuna aqidatuna. Wannan yana daga cikin mayyiza ta salaf, yanda dukkan rubututtukan su na manzuma da mansura suna kawo nasosin littafin Allah da suna Nabi sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa zaga a nan shi ma marubucin yana mana umarni da ayi riko da hablullah, igiyar Allah, abu shari'a, wadda shari'a kuma ayoyin Qur'ani da hadisan manzon Allah da asar daga salafu suka yi nuni akai. Ba a kuskura a fita daga wannan kaidi. Bin littafin Allah, bin sunna. Ƙarƙashin bin sunna akwai ƙaidin fahimtar magabata. An gani? Dama kuma cewa da yi tamassak bi hablillah, Allah ne ya fara mana wannan, ayi riko da igiyar Allah, wa atasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. Allah ce ku yi riko da igiyar Allah baki ɗayan ku, kakku rarraba. Sai ce wazkuru ni'matallahi alaikum iz kuntum a'da'an fa'alafa baina qulubikum. Ku tuno lokacin ko fa hasbahtum bi ni'mati ikhwana, ko ku tuno lokacin da kuke makiyan juna, sai Allah ya hada zukatanku da shi alƙudarin kina da kuma shi wannan musuluncin, sai kuka waye gari cikin ni'imar Allah kuna ƴan uwan junanku. Wa kuntum ala shafa hufratin minan nari fa anqadhakum minha. Ai da kuna gaba shiga jahannama, Allah ya ceto ku daga ita. Da la'alla kana dan bid'a ne, duk wata bid'a da ake kana yin ta, ka san ku dan bid'a in ya rasu sai ya bi ta wuta, ko zai zarce, wato in bid'a ma ta zama ba mukaffara ba kenan, in ta zama bid'a mufassaka, fasiki take mutum, sai ya bi ta wuta, sannan a kai shi aljanna in ma za a kai shi bayan an gwangwaje shi an gyagije shi. To da kuna gab gaba jahannama, Allah ya kwato ku daga ita. Allah ya ce to saboda haka ku zamana, ashe ce yubayyinu Allahu lakum ayatihi ko la'allakum tahtadun. Allah yana muku bayanin ayoyinsa ne don ku shiryu. Da kuna kusan shiga wutar, Allah ya tsere ku. Da haka kaga ba girman shekaru ba, ba girman jiki ba, ba kaifin ƙwaƙwalwa ba, ba su ba ne shari'a. Tawfiqin Allah da can Allah ne. Fa an qazakum shine ya kwato ka. Da haka sai kai ta mamakin ya akai wani ya fi ni iya jin larabci amma kuma yake dan bid'a har yau na maulidi. Kai ta mamakin wannan ko? Ya akai wani ma ya riga ni sanin addini, amma har yau shi yana irin masu abubuwan nan mai sunan su ruhanai, har yana bibi harkar ruhanai, yana wuri yana daura guru da laya, kuma ni bana daurawa. Wannan shari'a ce Allah ya baka. Allah baya kallon yarinta da girma wajen ba da shari'a. Da dai tashi aiko annabi da ba shi zai aiko ba, sai aiko mafi tsufa a cikin Qurayshawa ko? Amma ka ji lamarin shari'a. To ya ce kai riko da ita tunda Allah ne ya fara ce maka wa'tasimu bi hablillahi jami'a. Shine Imam Shatibi, ba Shatibi mai Shatibiya ba ta qira'a, Shatibi mai al-Muwafaqat, sai rubuta littafi ya sa masa suna al-I'tisam, riko da littafin Allah da sunna. Ka karanta littafin zaka ga maganganu kayyimai sosai. To haka ake riko. Kaga na farko riko da hablullah, riko kuma da sunna manzo sallallahu alaihi wasallam da suka inganta. Gashin suratul hashr ayat ta 7, Allah ya ce mata kuma rasulu fa khudhu ma nahakum anhu fantahu. Sharadan dama guda biyu ne. Na farko Bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ai daidai abu daidai bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Na uku kuma ya zama akwai ikhlasi a cikin biyayyar. Mu je gaba. Sai ce wadin bi kitabillahi was sunani allati atat ar rasulillahi tanju wa tarbahu. Kai addini da littafin Allah da sunnan nan da ta zo daga manzon Allah, sai ka kuɓuta, ka tsira, kuma ka samu rabauta. Allah ya sa mu cikin rabautattu. Domin kamanceceniya da wasu mutane, kwaikwayon su yana saka cikin su. Annabi ce man tashabbaha bi qaumin fa huwa, hadisin da Imam Ahmad ya rawaito shi a musnadinsa daga Abdullahi Ibn Umar kenan. Wanda da ya nemi ya yayimi kamar wasu mutane a rayafa, to wannan yana daga cikin su. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce bu'istu bis-sayfi hatta yu'bada Allah wahdahu la sharika lahu wa ju'ila rizqi tahta dhilli rumhi wa ju'ila dhillatu was-saghar ala man kalafa amri wa man tashabbaha min biqaumin fa huwa minhum. Ko kuma wa man tashabbaha biqaumin fa huwa minhum, kamar yadda na faɗa. Yana cikin Musnad Imam Ahmad, a sanadin shi kuma hasani ne. An gane wannan? To kama da manzon Allah ko sallallahu alaihi wasallama ce kana kwaikwayon sa, to zai hada ka da shi. Kamar yadda hadisin muka ji ya zo mana da ke fassara wannan ayar, wa man yuti Allah war rasula fa ulaika ma alladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyina was-siddiqina wash-shuhada was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Duk wanda yayi Allah biyayya, ya bi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, waɗannan suna tare da waɗanda Allah ya ni'ima gare su daga cikin annabawa da siddiƙai da waliyai da shahidai. Ya ce kai waɗannan madalla da abokan zaman su ko a gobe kiyama. In dai zamana kana ƙauna wasu mutane, za ka iya riskan su. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga wani mutum da yake ce masa, mutum ne yake ƙaunar wasu mutane kuma bai kai ga iya riskar su ba. Annabi ya ce almar'u ma'a man ahabba, mutum yana tare da waɗanda yake ƙauna, in dai dan Allah ne. Kai ma ba dan Allah ka kaunace su ba, kuna taron, tunda yan iska dama yan iska kake bi ko. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce cewa almar'u ala dini khalilihi falyanzur ahadukum ila man yukhalil. Mutum yana kan addinin dan uwan shi, abokin shi kud da kud. Kowannen ku ya duba ya ga da wa ya kamata ya abota. Allah ka tsare mu fa. Wala taku fil qur'ani bil waqfi qa'ila. Kada ka kasance dangane da Qur'ani kana cewa, ko kuma ba mai fasa na uku ba ko, wa qul ghairu makhluqin kalamu malikina. Ka ce ba zance ba halitta ba ne, zancen mamallakin mu Allah. Bizalika dana al atqiya, taqiye da wannan suka yi addini a gurin Allah, wa afsahu, kuma da haka suka yi bayani, haka suka yi bayanin, haka suka tsaya. Kai ma ka zo bayanin haka zaka faɗa, haka zaka tsaya, ba za ka ƙara gishiri ba, ba za ka rage ba. Sai ce wala taku fil qur'ani bil waqfi, to kuma kakkai kuma ka zama a cikin littafin Allah kana da aqida ta al waqf, cewa ni ban so, ban yadda, ban sani ba, halitta ne ko ba halitta ba ne. Ya za a ce sifar Allah ta zama halitta? Kun gane? In dai ka yadda kalamun lahi zancen Allah ne, to wannan ya kora kuma ka yadda da cewa halitta ne ko ba halitta ba, ban sani ba, ya kora wannan. Shi Allah halitta ne ko ba halitta ba ne? Allah ba halitta ba ne ko? To duk sifar Allah ba za ta zama halitta ba, domin in ka ce sifar Allah za ta zama halitta, kenan da ba shi da ita sai ya kake ta yi. Kamar sifar ilimi, kaga qa'ima billahi, da haka sifar Allah ce dawwamammiya ce fil azal, kuma Allah kafin ya yi mu yana cike da wannan sifofin nasa, bayan ya yi mu yana cike da su, ba sa raguwa ba sa karuwa. Yasa ake ce maka ilimin Allah baya karuwa baya raguwa, dan ya san komai. To ba abin da yake za a kira shi ilimi wanda Allah bai riga ya san sa ba. Steady sifarsa. Kai ne kake samun promotion ka samu demotion, shi Allah baya samun promotion baya samun demotion. A inda yake shine makura promotion, ci gaban wato gabar da yake ita ce mafi kura a ci gaba, domin babu sama da ita. To in ka san wannan sai ka san to kenan Allah tintini yana magana, eh, kuma maganar Allah sifarsa ce, eh, to ya za a kuma ka ce ɗaya daga cikin maganganun Allah kuma ta zama halitta? Kun fahimta? Ƴan falsafa ne suka shigo da wannan. Ƴan falsafa ne garin su ce duk abin da akan iya tabawa ko a ji ko a gani ko a yi filin a jiki ko ya shiga ta kunne, shi ma ya shiga cikin filin, suka ce to wannan abun ya tabbata akwai shi, halitta ne. To kuma kaga shi Alkurani hana karanta ya kake jin shi, ai yana shiga kunnenka. Suka ce to akwai shi, halitta ne wannan kenan. Wasu ma daga cikinsu da suka wuce gona da suka ce babu Allah ne, suka ce to ai baka taba shi, baka gani, baka kaza. Ai kun ji wannan ko? Kuma kun ji ansar da malamai suka ba su, cewa to kuma ba ku da hankali. In suka ce muna da hankali, a ce to za a iya taba shi, za a shinshina shi, za a iya filin ɗinsa yanzu a jiki, ya taba mu? Ba za a taba, kuma za mu gan shi ba za mu gani, za mu iya ɗanɗanawa ba za mu ɗanɗana ba shi da ɗanɗano. Sai aka ce baka da hankali sai ka ji haushi ma ko?
Sai to ya aka kai yadda kana da hankali baka yadda akwai Allah ba? Mun fahimci wannan? To kai kakka zama na kayi waƙafi akan alqur'ani, kai ba za ka ce halitta ba ne, ba za ka ce ba halitta ba ne, a'a, zancen Allah ne, sifa Allah ne, da haka ba halitta ba ne. Kama qala atba'ul lijam, haka mutanen Jaham ibn Safwan suka faɗa, wani daga cikin mutanen da suka fito shi ma cikin kabilolin ko jama'o'in mukallimai mutakallimun, masu kawo falsafa cikin addini, da hankali za a gano Allah ba da nassi ba. To duk mutumin da ya ce da hankalin shi zai gano Allah, wani hankalinsa yana da giya huɗu, wani kuma hankalin shi tirela ne, yana da giya 120 ma. To kaga wanda ya fika kenan shi zai fika fahimtar Allah, wanda ya fika yawan hankali. To wanda ya fika fahimtar Allah kuma da iya hankalinsa, kai kuma sai fahimtar ka sai ta bauɗe, tunda ta fahimtar kowa da tashi da bambanci. Yanzu tayo a nan da a ce wani ya ba mu shawara ina ya kamata ƙofar nan ta zama, inda za a yi ƙofar nan ta masallacin nan. Wani ya iya cewa a nan a kusurwar ne ya kamata a sa ta kurin, can za a dinga fita. Wani ya ce kai hauka ma kenan, a lalata a sama gurin kowa ya dinga haurewa. Kowa sai zama na fahimtar shi da ganin ra'ayinsa daban. To in dai addini ya zama haka, to babu haɗin kai. Shi kuma addini shi ya samu jama'a a tattarwatse ya haɗa kansu. To in dai shi ne gidan haɗin kai, to dole ya zama na shi yake tsara yanda za a yi. In aka ba kowa dama, to ai an tarwatsa kan kenan. Bayan kuma Allah na cewa tasim bi hablillahi jami'a wala tafarraqu. To wannan kenan. Sai ya ce wala taqulil qur'anu khalqan, ai an fahimci wannan. Wala taqulil qur'anu khalqun qara'tuhu, kada ka ce, kada ka kuskura ka faɗa ka ce qur'ani halitta ne, ni karantawa ta halitta ce, shi kaka faɗa haka. Ƙoƙari ne wai na su warware, sai su ce ai yanzu da nake magana ba ni nake magana ba, yanzu ba sauti na yake fita ba. To sautin nawa yanzu da yake fita shi halitta ne ko ba halitta ba ne? Halitta ce, saboda wallahu khalaqakum wa ma ta'malun, Allah ya halicce ku da abin da kuke faɗa. To amma sun kasa gano cewa sanda ka ce a'udhu billahi ka fara karanta alqur'ani, sai ayoyi suke fita a bakinka. Yanzu ba sautin naka ba ne, magana Allah ce take cikurkuduwa kake fito da ita. Wanda ma ya kalli wannan magana taka ya ce mata halitta ce saboda kai, to ya taba Allah ne, dan yanzu harufan bayanan Allah ne ke fitowa a bakin. An gane? Yanzu hakaitowa kake. Me yasa idan muna kana waƙa sai a ce wannan yan inuwa ne misali, ko kuma kai ba kai ba ne yan inuwa misali, saboda kana hakaito maganar wancan mawaƙin ne. Allah sa kun fahimta. To shi Allah sanda kake karanta wahayinsa sannan magana Allah kake. Ya zaka gane wannan? Allah ya ce idan za a samu ina hadu minal mushrikina istajaraka fa ajruhu, sai ce me? Ya annabi, idan da wani daga cikin mushrikai zai nemi maƙwabtaka ka, kusancinka zai zo kusa. Kasa an hana zama da dan bid'a ko armi. To amma da zai zo ne yana son ya ji me kake faɗi, la'alla ko shari'a yake nema. Sai Allah ce fa'jiruhu, ba sa dama ya zo ya matso, hatta har sai yasma'a kalam Allah, ya ji zancen Allah. Har sai ya ji me? Allah dai zai faɗo zancen daga sama, a gurin wa zai ji? To amma bai ce hatta yasma'a sautaka wa kalam Allah ba, ko bai ce sai ya ji sautin ka da zancen, cewa sai ya ji zancen Allah a bakin wa za a karanta? Annabi. Harufan waye suke karantawar? Harufan manzala ne ke karantawar. Amma tun da karanta me yake karantawa? Zancen Allah. To ta zama magana Allah kawai. Haka Allah ya bai tsaya warwarewa. Wannan warwarewa yan falsafa ne sai su batar da kai. Kaji shi yasa ce wala taqulil qur'anu khalqun qara'tu. A wata riwayar waƙar wala taqulil qur'anu khalqan qara'tuhu. Kakkace karantawar da nake qur'ani to halitta ne. Har karantawar sautin magana Allah ce. An gane? Har a karantawar da kai magana Allah ce. Har a rubutaccen da yake rubutun magana Allah ce nan a rubuce. An gane? Waccan kuma ce maganar manzon Allah ce nan hadisi ne. An gane? Wannan kuma maganar Maliku ce, ka rubuta asari ne. An fahimta? A dinga bambancewa. Kalkan qara'tuhu sai menene gaban? Fa inna kalam Allah bil lafzi yudahu. Dama ai zancen Allah da lafazi ake furto shi. Shi yake karanta kanshi ne dama zancen Allah da ake cewa za a ji zancen Allah? Ai ba shi yake karanta, ku kuke karantawar, amma da haka Allah yake ce masa kalam Allah. Afatatma'una an yu'minu lakum wa qad kana fariqun minhum yasma'una thumma yuharrifunahu min ba'di ma. Kuna tsammanin waɗannan arna hakuna fatan za su muku abin arziki? Kuna tsammanin za su yarda da ku su imani da ku?
Wa qad kana fariqun minhum yasma'una kalam Allah. Bayan wasu daga cikin su mutanen Makka suna jin zancen Allah, a gurin wasu ke ji? Mummunai. Mummunai ne ke karantawa, suna karanta me? Zancen Allah. Allah ya ce suna jin zancen Allah, amma ba daga Allah suka ji ba ko? Amma haka Allah ya ce sun ji zancen Allah, da haka basa a haka. Su salaf ba su da iya yi da feleki na yau da ake yi, ba su da shi. Yanzu ne kai mutum yana dan kwane-kwane, to an samu an tsokano. Sai mu je gaba ko? Fa inna kalam Allah bil lafzi yudu. Sai ce wa qul yatajalla Allah, ina ji shine sabon karatun ko? Wa qul yatajalla Allah lil khalqi jaharatan kama al badru la yakhfa wa rabbuka awdahu wa laysa bimawludin wa laysa biwalidin wa laysa lahu shibhun ta'ala al musabbahu. Wa qad yunkiru al jahmi hadha wa 'indana بمصداق ما قلنا حديث مسرح. رواه جرير أم مقال محمد، رواه جرير أم مقال محمد، فقل مثل ما قد قال في ذاك تنجح. وقد ينكر الجهمي أيضا يمينه وكلتا يديه بالفواضل تنفح. Yace wa qul yatajalla Allahu lil khalqi jaharatan, kace akwai sanda Allah zai bayyana ga halittu fili baro baro, eh zai bayyana fili shine jahara. Kamal badru la yakhfa, yanda ka san tauraron wata baya buya dai ko in aka daga kai ana ganin shi, to haka ɗan aljanna za su daga. Wannan ya nuna cewa Allah alin ne jiddan. Ko a wannan hadisin da ya ce Allah zai bayyana ga ɗan aljanna, ba za su dinga turmutsetseniya wajen ganin shi ba yanda ba kwa turmutsetseniya wajen ganin rana, domin ba wannan baya kare wancan, wancan baya kare wancan. Kowa kenan zai daga kai kalli Ubangiji, kamar da ce za su daga kawo kansu kalli Ubangiji Allah Tabaraka wa ta'ala. To wannan ya nuna a ko har a kiyama kaga aljanna dai ita ce mafi kololuwar sama, saman bakwai a nan aljanna take ko, inda aka ce saƙafin aljanna arshin Rahman, rufin aljanna wato ƙasan al'arshin Allah ne ya rufin aljanna, shi ne ya rufe ta. Dama ya ce wasu a kursiyuhu samawat, ya alkursiyin Allah ma ai tafi ƙarfin sama da ƙasa gaba ɗaya. To al'arshin nashi shi ya rufe ita wannan aljannan, sai zama na designing ɗin al'arshin Ubangiji shi ake kallo a matsayin silin a wannan. Yanzu dai ka je gidan da ka taɓa gani mafi tsada, ka kalli saman gidan shi, abin kallo ne a zubar da yau. Sai na kuma ga zubin designing ɗin da Allah ya ma al'arshin shi, wanda shi ke saman al'arshin, kuma shi ne rufin 'yan aljanna mafi tsada, wadda aljanna mafi arha in aka buga ƙusa, mata aljanna ta buga ƙusar za ta rataye ɗan kwalin ta, ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ce gunda ta buga ƙusar ƙasa da ta ɓarɓuso, inda za a tattaro ta a auna da gwalagwalan duniya da 'yan duniya da mu da a sayar a cinikin kuɗin mu a tara a gefe, ba za mu iya sayan wannan gun da ƙasar ta marmaso ba ta zubo. Ina magana ɗan kwalin, ina magana kan mai ɗan kwalin, ya magana ita mai ɗan kwalin, to adanta fa da ke duk matasa ne ko? Allahu akbar. Kul wani ya magana ni aya kan gaba nake na fito eh. To sai ya ce walaysa bi mauludin. An fahimci wannan? Zai fito kamar badrul laifa, kamar yadda ka san wata tauraro baya buya. Wa rabbuka awdahu, Ubangijinka a ranar shi mafi fayyata ne ga jama'a. Ba na kamanta ma shi da watan ba ne, ana kamanta ku yanda kuke fuskantar wata ba tare da togaciya ba ko? To haka za ku fuskanci Allah rana ba tare da togaciya ba, amma yanda za ku gan shi da sifofin shi sai Allah ya kai mu can. An gane? Sai Allah ya kai mu. Yawa, shi yasa to ku kala kiyayewa nan. Shi Allah wajen magana su ba, in zaka faɗi wani abu da yake da alaka da Allah sai ka ce mai sifa. Sifar Allah za ku ganta, ba ka ce kama. Kama a halitta ake samun kama, ce kamar shi. In kuka kalli kamar sayan da take ya fita da kyau, to wannan mutum ne ake magana kai. Amma Allah ba a cewa kama. Misali sanda kake magana zaka faɗi kama, to idan a magana Allah kake sai ka cire, sai ka ce me? Sifa. Ba a cewa kuma gaba ita ma a wajen magana Allah ba ka cewa a gaba, sai ka ce a sifar shi. Kuma shi yasa muke cewa sifa hannu, saboda mu hannunmu gaba ce ta hada shi da yatsa da wani da wata ɓangare. Wannan so ake zaga ana cewa carpus, metacarpus ko Trapezium, trapezoid, ana akwai wasu kasusuwa guda takwas kafin ma ka shigo tafin hannu. Sannan ka miƙe da waɗannan suna da carpus, metacarpus da trapezium, trapezoid. To wannan kasusuwa guda takwas ko ne ma scientist suna masa. Kaga kenan tarayyar wasu ababe ne na gaɓoɓi suka mai da hannu. To amma Ubangiji ba gaba ba ne shi. An gane, sifa ake cewa, shi yasa muke cewa yana da sifar hannu. Amma in kai ɗan sai a ce gaba ka ta hannu ko? To a kiyaye wannan kalmomin kuma a san yadda za a yi mu'amala da su akan Ubangiji da yadda za a yi mu'amala da su kuma a wajen halittun Allah. Shi sifa ake ce masa. Sai ma ya ce walaysa bi mauludin, walaysa bi mauludin, walaysa bi walidin. Shi ba haifa akai ba, shi ba haifaffe ba ne, shine maulud, ba haifaffe ba ne. Shi yasa ma ake cewa Idul Maulud ko bikin haihuwa, shine birthday. Duk wanda ya ce yana maulidin annabi yana mai birthday. Kaji ma sunan kalma ma ta munana, ta munana. Walaysa bi mauludin walaysa bi kai a hankalce ma ko a gurin arnan a hankalce ma so ɗaya ne idi na maulud. Su ɗin ba gunsa aka ciro shi ba birthday. To birthday murnar haihuwa so ɗaya ne a hankalce a gurin arna masu hankali. Wannan masu yin shawara akwai arnan suna cewa bid'a ake yi. Yanzu kaga su a cikin arna su ma wai suna da wasu ma suna da Ahlus sunna. Eh, wai suna da Ahlus sunna, suna da wanda ba Ahlus sunna su ba. Eh, su salafiyuna din. So an ce na karanta wata aya sai nake tambayar wata ƙwaya. Wannan ayar ta mun bayani dan in fahimce su da kyau. Na ce dan gaskiya na muku mummuna fahimta ana. Ta ce haka ne abun. Na ce to ku haka abin ku yake. Ta ce su salafiyuna ɗinsu su ne masu sakin wando. In kaga mutum na take wando a can to a shahuri ne. Ya man of God da kenan. Wannan mutum na Allah ne. Na ce mu kuma sai an raba suka ce ai in ka ɗaga wandon ai kai zunubi kai laifi. Na ce Allahu akbar, gaskiya manzon Allah. Juzzu shawari wa waffiru liha, sai ce khaliful majus, ku saba musu. Sun saba musu ake koya mana mu. A sha Annabi sallallahu alaihi wasallam ko da kace bai taba karanta Bible ba ya san wannan saba musu ne. Mai risala ma ya ce mana wa izratul mu'mini ila an safi saqaihi, ce izarul mu'min, kwarjallan mummuni kamata ya zama rabin ƙaurin shi. Muna ta karanta a risala amma ba a dabbakawa. Kuma da kayan magana zai mutum zai ce ba maliki ne, na karanta risala, na karanta Izziya. A'a, in ka karanta risala ba ka dabbaka ta. Walaysa bi maulud mali shait, ba maulidi shaka ba. Kuma na ce muku a gurin su ma mai hankali so ɗaya yake yi. Suka ce tunda ai murnar da ake ta kazo duniya, ai ranar ka zo shine aka samu karuwa da kai. To ai murna ake kuma ranar ka zo da ajalinka jingim a aljihunka. To amma da ka kwana ɗaya, dalan Allah ya sa maka kwana 3000 zaka yi, washe gari sauran nawa? 2999. Wata washe garin 2998, karuwa kake ko raguwa? Sai ka ci kwana 100, sauran nawa? Da 900. To sai ka dinga murna? Ha, madalla, an karu. Jiki ne ya karu kuma ajali ya ragu. Sai da ka kai kwana 3000 ba uku, sai ka ƙara murna kuma? Ai kuka kamata kai ka ɗora hannu a ka, ta ragu. To shi musulmi an nuna masa a yau zai iya mutuwa, bai sani ba ko minti 10 ma suka rage ni yanzu. To yanzu murna za ka yi yau na cika shekara? Tayu sakan ɗaya rage maka? Ai ba murna za ka yi ba, kuka ya kamata ka yi. Na ji suna ba da misali da cewa kamar mutum ne aka ce masa ga gida can an bashi, ginanne ne mai kyau, ginanne. Sai yau sai ya zo ya ga an cire mai katanga ƙwaya ɗaya, sai ya murna. To haka ne fa ajalinka, an gino shi cikakke, sai kullum ake babure shi. Kawai sai ka zo ka ga an cire katanga ɗaya kai murna, a'a madalla an samu ƙaruwa. Hanhai ɗin fage kuma washe gari aka sake cire windo, aka cire ƙofa, aka ɓantare ɗaya katangar, sai ya zama kango babu komai. Kana ta murna, a lalle shashasha ne kai, ci gaba mai haƙa rijiya. Su ma suka ce su ɗaya ake yi, masu hankalin sun ma fa, balle kai musulmi da an nuna maka koyi da su shirme ne. Imamu Zahabi, ko ce kafin shi malamin sa ya rubuta, Ibnu Taymiyya ya rubuta littafin Iqtida'us Siratal Mustaqim Mukhalafata Ashabil Jahim. Akwai a kiyaye, ana kuskure wajen furta sunan littafin. Sai ga sun ce Iqtida'us Siratal Mustaqim Mukhalafatu, a ba haka muka ji ba gaskiya. Daidai shine Iqtida'us Siratal Mustaqim Mukhalafata ashabil jahimi, haka sunan yake. Koyarwar da hanyar Allah daidaitacciya take yi kan a sabawa na sabawa hanyar 'yan wuta. A ciki ya ka dukkan wasu nau'o'in kafirai da arna da 'yan bid'a da bai kamata a yi koyi da su ba, kamata ya yi tawari da kai mutum kirki. Sai ɗalibin shi Imamu Zahabi sai zo sai ya rerayar kamar abin da wancan littafin ya tattauna, sai sa masa tashabbuhul khisisi bi ahlil kamis, wato kamanceceniyar da kaskantaccen mutum zai yi da kiristoci ɗan kamis masu bikin ranar Alhamis. Wani tarihi ne shi ma wannan dogo, da sai in baku shi abin da yasa suke ake ce musu masu ranar Alhamis a daɗin. Amma dai a taƙaice Yesu Almasihu, kun san a wata juma'a ne aka ce ko? Ba juma'a ba, Litinin aka ce ne ko Litinin ko Lahadi, na manta wace ce a ciki, aka ce an janye shi saman nan ko? Su kuma suke cewa an bubbuga masa an gicce. To sun ce kafin a gicce shin akwai wata Alhamis. Alhamis ana shauran kwana 3 kenan ko 4 ko da dirkake shi din. Sai ya tara mutane musu wa'azi. To a wa'azin da ya manya-manya na kusa da shi, a wa'azin da ya musu a wannan daren sun ji daɗi, ya zazzakar da su addinin Allah, ya musu kaza, ya musu kaza, har ya ce musu to ga wani ruwa kowa ya zo a wanke hannun shi a ciki. Suka wanke hannu, amma aka abinci ce mu haɗu mu ci tare. Wannan ruwan an ce shafa musu a fuska kowa ne wani ne tabarruki. Sannan daga nan sai aka ce to ga Yahuda suna neman shi, sai ya ɓuyar nan da yi. Har ta kai kuma bayan kwana 3 sun kamo shi a faɗansa ba kenan. To wannan ranar sai suke ce mata rana mai tsarki, Alhamis mai tsarki. Shi ne suke ce mata Esther menene? A'a, ba Easter Monday ba dai. Wani abu suke ce mata Thursday mai tsarki, Holy Thursday, yawa tsarkakakkiyar Thursday, Alhamis. To wannan sai zamana a irin wannan ranakun sai ake yin bikin fasa kwai, gasar fasa kwai. Za a fasa kwai mutum a samai a baki kamar guda biyu, ana ƙirga tafi yana tattauniya. Da musulmai ba sun ɗauko wannan muguwa ta adar ba suna yi har a wannan zamanin. To wannan arna ne suka kirkiro ta a wannan bikin da suke na murna cewa sahabban Yesu Almasihu sun samu falala mai girma daga gare shi a wannan rana. Da wannan bikin da ake yi, da wannan kyautuka, da zolayar dangi, da ziyara, duka suna yi. Kuma wasu musulman za ga suna koyi da mutane. To sai za a bi sai ya rubuta wannan, ya tattauna kusan irin matsalolin da malamin shi ya tattauna. Ala ya hal kawai na nuna muku cewa koyi da su ne. To maulidi kenan. A ƙarƙashin muna bayanin Allah shi ba haifarsa akai ba, muka shiga wancan bayanin. Walaysa biwalidin, kuma shi Allah ba uba ba ne, ba shi da wani ɗa. Walaysa lahu shibhun, kai hatta mai kama da shi ma babu. Ta'ala al-musabbahu, ta'ala ya ɗaukaka, al-musabbahu abun a tsarkake shi ne Allah. Wa qad yunkiru al-jahmiyyu hadha, to ya kuji jahamu ma ya ƙara musanta wannan ma, wato cewa Allah ba shi da mai kama, ba shi kaza, ba shi da kaza, ko kuma wacce magana da aka ce Allah zai bayyana. To jahami ya ƙara musanta wannan. Lalle kam ita ce wannan magana da yake so mai dole ta magana za a ga Allah ranar alkiyama. To jaham ya ƙara musanta ta. Wa indana, mu ku alhalan a gurin mu akwai bi misdaqi ma qulna hadithun musarrahu. Sai ka ce wa indana hadithun musarrahu, mu ku a gurin mu akwai hadisi ko musarrihu mai bayyanawa, ko musarrahu bayyananne. In gani akwai hadisi mai bayyana bi misdaqi ma qulna, gaskiyar abin da muka faɗa. Kun gane? A gurin mu akwai abin da ke hadisin da ke gaskata abin da muka ce cewa Allah zai bayyana ga halittun shi a ranar alkiyama, wanda ya da su wujuhun yawma idhin nadiratun ila rabbiha. Kai bayan wannan ma ga hadisin da zai kawo, rawahu Jarirun. Jarir ya rawaice shi an makali Muhammadin, daga zantuka Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Fa qul mithla ma qad qala, kai ma ka faɗi irin abin da annabin ya faɗa fi zaka akan wannan babu na cewa Allah yana sauka saman duniya, kuma Allah yana wato zai zo a ranar alkiyama a gan shi, wato mummune za su gansa. Tanjahu, sai ka tsira, sai ka tsira. Za mu ɗan karanta abin da na ga mala ya faɗi haka, ya kawo shi a nan. Ai ja'a fi sunnatil garra kama ra'aitu qariban fil hadith alladhi rawahu Jarir. Shikenan ma ya kawo a hadisi, ina ji akwai Jarir Ibnu Jarir shaykhul mufassirin yake nufi, ya ruwaice shi akan ayoyin da suke nuna za a ga Allah. Sai ya ruwaita hadisin da isnadi cikakke cewa Allah Tabaraka wa ta'ala yana sauka a saman samaniya haka a kowane dare, yana cewa ina mai neman gafara, ina mai kaza, ina mai kaza. Akwai wannan. Ya kuma kawo isnadi ya sako shi ko cewa Allah za a gan shi gobe alkiyama. Karkashin waccan ayar wujuhun yawma idhin nadiratun ila Rabbiha nazira. Dan kusan shine Sheikhul Mufassirin, an ce shine na farkon mutumin da ya fara dawwana tafsirin Alqur'ani a matsayin littafi, sai sa ake ce masa Sheikhul Mufassirin, dattijan masu fassara. Kuma gashi magabaci ne, wato tafsiri ne da yake cikin daidaitattun tafsiran da malamai sukan ba da shawara a dinga karanta su, ba irin waɗancan la'anannun tafsiran da ake karantawa ba. Wani tafsiri da wanne? Irin Safwatut Tafasir. Safwatut Tafasir shashashan tafsiri ne wanda an sassukan Allah ma aka dinga a ciki. Irin tafsirin can na Shehu Ibrahim Inyas na Feriya da tafsiri, kaga inanan tafsiri kenan. Irin su tafsirin da Ibn Arabi a da'i yayi wa ayoyi, inanan tafsirai kenan wannan, wanda suke nuna Allah kowa ma Allah ne, kuma sai aka ayar Qur'ani a ce eh gaskiya haka ne. Kamar yadda shi ma shi kanshi Shehu Ibrahim Inyas haka ya dinga yi a cikin Asirul Akbar, in ya ce za a yi fana'i komai ya shafe. Yanzu wani idanuwan ku yanzu idan dan hakika ya zo zauna ne yana kallon idanuwan mu, sai ga fuskar ta shafe, sai ga ta data Allah, ko sai ga haske fayau, sai ga idanuwan ku ko irin Allah, ko ya ma zai gane Allah ko wai ga duk kun zama tintin tin duk alloli ne nan gurin. Sai ce nan fa duka alloli ne ba ko wanda ma ya ce ba Allah ba ne, ƙarya kuke, kai ma ƙarya kake in ka ce ba Allah ba ne kai. To haka ya faɗa. Sai wai kuma da zai tabbatar da wannan kalmar sai ya ce ai Allah ya ce yamhullahu ma yasha'u wa yuthbit wa indahu umul kitab. Kaga aya kawo Allah yana shafi abin da ya ga dama ya tabbatar da, wai sai ya shafi halittun bayi sai kuma ya tabbatar da tashi a jikin bayi. Kaje yanda zai ci amanar wannan ayar. Dan bid'a kenan. Dan bid'a babu haske a cikin ilimin shi, gaba ɗaya da kai yake da molan kai yake abubuwansa, ba shari'a, an aje manzon Allah gefe. To wannan yake kawo, an gane? To kai ma ka faɗi irin wannan sai ka samu kuɓuta. Bala ya ce wa qad yunkiru haka ko wa qad yunkiru al-jahmiyyu aidan yaminahu. Shi dai Jaham ibn Safwan ashe sai yana daga cikin mutanen da shugabannin musulunci ne suka mamake su. Aya ko da shugabannin musulunci suka sa aka danna musu kansu gabas suka yanka. Saboda irin wannan mafi yawan shugabannin ɗariƙoƙi da sufaye ko irin wannan lalatattun sufaye ko to jagororinsu na baya mafi yawansu za ga daga wanda jama'a suka tare suka mai dukan kawo ƙaya mutu. Irin waɗancan za su fito ce komai Allah ne, Allah ne, ya faɗa cikin jama'a masu hamasa su tare su ruburbuɗe matsiyaci sai ya mutu. Ko kuma a jama'a su ji ya faɗi wannan aikansa, jagororin musulmai na wani lokacin su kama sa su ɗauke shi a kai gidan yari, sai an zo irin ranakun idi a fito da ja'iri a datsa kanshi a cikin gaban jama'a. Ina ji haka wani Walid yayi a cikin waƙen Ibn Qayyim al-Jawziya ya kawo waƙa yana yaban wannan yabawar, yana cewa shakarar dahiyata kulla sahibi sunnatin lillahi darruka ya abal irfani. Allah ya gode ma wannan layya da kai ranar sai da ya kama irin wannan mutumin mai cewa kuma Allah din ne shauransu, mai musanta sifofin kuma Allah, sai ya ɓoye shi a sijinu. Jama'a ana ta ganin to har yanzu dai ba hukuncin nan ba, har yanzu dai shiru, ashe banza yayi da shi. Sai ran da aka yi idi ya hawo mambari ya gama abin nan sai ya ce ala ayyuhan nasu dahu, ya ku mutane ku je ku yi layya, taqabbala Allahu dahayakum, Allah ya karɓa muku layya, wa inni mudahhim bi Ja'd ibn Dirham, ni ko yau ɗin nan layyata da Jahamu dan Dirhamu zan yi, ku tsaya ku fara kallon layya liman. Wallahi ya ce a fito mai da shi a kwantar da shi, ya danna masa wuka kikar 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 sai kake kwai, duk Ahlus sunna suka fara kabar bari. Dama ashe haushi ake ji ba yanda za a yi da shugaba ne kawai, an ji shiru, ashe wannan rana yake jira. Shi yasa sai tarihin wannan abun kuma ya zagaye duniya, kowa ya ba masa yake har yau. Kaji shi ma Ibn Qayyim cewa yi shakarar da'iyyata kullu sahibi sunnatin, duk ma'abocin sunna sai da ya gode ma wannan layya da aka yi, ya ce lillahi darruk, Allah ya faranta maka ya abal irfan, ya kai wannan cikakken masani kuma jagora mai ilimi. Ka san da jagororin ai masu sani ne sosai. Da na faɗa haka sai na tuno wani ɓarawo can da aka kama a Kaduna, wala kamar wasa, wala aka kama ana duka irin mutanen nan, wani matashi ya zo wucewa da mashin kawai ya faka, da kana ganin shi muƙeƙe wannan ba tausayi ma zai ba. Da ya faka ya ce menene? Aka ce ɓarawo ne. Bar ma mashin fa dai yana sulo din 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 din, ɓarawo ne? Eh, ku danne min shi in yanka. Su kuma suka danne suka mammakure suka saita mai wuyan ya nan nausa, kawai ya zaro wuka a aljihun shi ya danna masa kawai kikar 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 kawai yanka shi. Kuma ya goge masa wukar a jikin shi ya maida aljihun shi ya ce kowa ya ta kansa in baka yan sanda su kama shi.
Jama'ar unguwar gaba ɗaya balaguro suka yi suka bar unguwar, kowa ya kuma ya hau mashin ɗin shi ya ware zai ga fito, ba wanda ya san sa. To kamar wasa fa, in aka ce a yanka mutum za ga an yanka din kamar wasa. Allah ya sa mu dace. To yasa mafi yawan irin waɗannan mutanen duk ƙarshe za gani daga wanda jama'a suka jefe, sai wanda aka kora daga gari ya mutu a bakin dawa, sai wanda shugabanni suka kama suka daddatsa masa wuya tunda ya kawo a fasadi a ban ƙasa. To Jaham wannan hanyar ma ya ƙara musanta cewa Allah na da dama. Kun san Allah ai ya ce na da dama. Shi da kankin kansa ya faɗa, was samawati matwiyatun bimi yaminihi. Allah zai dunkule sammai da hannun damansa, haka ya faɗa. Da haka mu yadda Allah na da hannun dama. Sai ce wakilta yadaihi bil fawadili tanfahu, bayan ku kowace ɗaya daga cikin hannayen Allah kyauta yakan yi kyauta da shi. Wato kaka ɗauka dan an ce yana da dama, ka ɗauka to hagu kuma a irin yadda kuka ɗauki ma'ana hagu. Hagu aikin banza take ko mafi yawa, dama kuma aikin mai kirki take yawa. Sai ce a'a, duk hannayen Allah na alkhairi ne. Wa qalat al yahud yadullahi maglula qul gullat aydihim bal mi yadahu mabsutatan. Allah ce Yahudawa sun ce Allah dunkule hannun yan damba gare shi. Sai ce ka ce su ne masu hannun yan damba, su ne marwata. Shi Allah hannayensa shimfiɗa suke, yana bayar da kyautarsa duk sanda ya ga dama da su. Yunfiqu kaifa yasha, yanda ya ga dama yake yi da su hannayen. Kake na wannan na kowanne hannayen Ubangiji suna yi. Kuma Allah ya faɗi sifar hannayen guda biyu ce, bai ce hannuwa ba, cewa hannaye biyu. Bal yadahu, kaga alifu tasniya kenan ko, guda biyu. Wakilta yadaihi, kowannan hannayensa, bil fawadil, da kyautuka na alfarma da falala, tanfahu suke yin kyauta. Kaka ɗauka irin wannan ce makaskanci tunda an ce waccan hagu wannan da an je ji damar. Akwai ma hadisan na gani har wa yau dai a Sunan Kubra ta Bai Haƙi da sun kawo asarai ko hadisai da suke nuna cewa akwai sifar hannu wanda ake cewa shimalu ga Allah, kuma ya kawo wasu daga cikin asarai ko akhbar akan wannan. Wa qul yanzilu al-jabbaru fi kulli laylatin, kace al-jabbar Allah mai burin kasa shine jabbaru, amma aka faɗe ta gabawa shi kuma mai jiji da kai. To ji da kai sai ya zama aibu ne ga halitta, amma abin yabawa ne ga Ubangiji. Kun gane? Yanzu kamar ko a halitta, kamar ko a mutane, mutumin da yake da miliyan 1000 sai motar miliyan 20, sai ya fito a cikinta da sabbin kayansa yana takawa daban-daban ɗaiɗai, a za ku ce ka cancanta ko? Ya cancanta ya haka, ya cancanta ya hau irin wannan motar ya haka. To amma mutumin da yake da tsura ya tuko tsurarsa kuma ya zo ya sauka yake haka, kaga wannan sai a ce wannan ji da kan na banza doki ne. Wato ya yi shi a inda bai dace ba. Shi Allah ya hana kowa ya ji ya fi kowa, don ai baka fi kowan ba, shine girman kai da ko jin na fi kowa. Allah sai ya ce haramu ne ga ku, bai towa kuka fi. Shi kuma sai ya ce ya fi kowa, kuma yana jin ya fi kowa, dama kuma ya fi kowa. To akwai aibu? Shi sai ya ce walahul kibriya'u fis samawati wal ard. A saman yana da ji da kansa, a ƙasar yana da ji da kansa. To waye wanda ya sai ya nuna ya haka? Shine a zauri da muka ce la mu'aqqiba li hukmihi, sai ake fassara mana cewa babu mai yi wa Allah karan tsaye. Karan tsaye shine ka tashi mutum ya ce kaza ka ce baka yadda ba, kuma dole ya hakura a kyali. To babu mai wannan. To kaga ya cancanci wannan suna na aljabbaru, alqaharu, al'azizu. Wannan duk sunaye ne na nuna kambama da buwaye mulki. Al'aziz mabuwa ya gagaru kowa, to waye gagare shi? Aljabbar mai ji da kai, alqahar mai rinjaye mai ƙarfin iko. An gane? Dole na sunayen Ubangiji ne. Da haka shi bawa ne ba zai wa kansa suna ba da su, sai dai kai maka sunanka da cewa kai bawan mai wannan ne. Kuma galibin mutumin da ya sa wa sunan shi, ya kira Allah ya sa wa sunan shi da wannan, sai ga Allah ya ba sa irin wannan sifar galiban. Sai tunda da sun ce suna da miri ko Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna wannan a aikace, suna da miri ne a aikace, tunda ya ji wani ya zo ya ce masa suna Haznu, ya ce masmuk, ya ce Hazn. Annabi ya gaisa shi me ya ce Haznu, wai tsauri. Annabi ya ce lalala, bal anta sahal, kai dai sauƙi ne, laushi dai. Sai ce a Ma ana bi mughayyirin isman sammanihi abi. Gaskiya ina jin nauyin babana, ba zan iya canza sunan da baba ya sa min ba. Annabi sai ce to a cikin suna akwai nakara, an gane akwai nakara, to amma shawara ya bashi sai bai ɗauka, ce to shikenan wannan sunan ku sai da ya bi mutumin. Ina ji Sa'id ibn al-Musayyib da kuke ji yana daga cikin jikokin mutum, ya ce gashi nan duk tsauri ya bi mu. Na farko ga su da zafin rai jinin shi, na biyu kuma ga talauci da ke bibiyar su.
Subhanallah.
A canza ya ki yadda. Akwai wani ma ya zo gurin manzo sallallahu alaihi wasallama, aka ce ya sunanka? Ya ce tashin hankali ne ma'anar. Ya ce ƙauyen ko? Ya ce wuya. Kai annabi ya dinga ce kai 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 kai, to wannan ƙauyen ka koma za ka ga ya ci da wuta. Yana koma ko ya ga an yi gobara a ƙauyen. Kamar ya mai ishara ne cewa kai ma canza naka to, tunda wance ya ci da wuta kai ma ba za ka zauna lafiya ba. To shi yasa ba a san suna mummuna. A wajen suna ana da ka'idoji. Akwai suna da ba a sawa mutum saboda sunan mummuna ne. Akwai sunan kuma da ana dan gudun a saka shi saboda bayuwar tunanin mutane maka mummunan zato. Ai akwai sunan da yake ɗaukar ma'ana guda biyu. Kuma larabi a larabci muna da wannan kalmomin yanda suna da fuska biyu, fuska ɗaya ta yabo, fuska ɗaya ta suka. To kaga ba za a kira ta kai ɗaya idan lakin ta ga mutum ba. Shi yasa shi ma Allah ba a same sunan da siffar tana ɗaukar abu biyu. Kamar kaga makirci, makir mai makirci, ai akwai makirci na kirki, shine in an shirya na banza ka warware kai ma kai makirci, shine shiri planning. To ba a sawa Allah wannan, amma Allah yana makirci ai kaga cewa yi wa makaru wallahu khairul makirin. To in Allah ya tashi makircin yana yi ne a gun wanda suka yi na banza, shi sai ya na kirki na tarwatsa nasu, an gane, sai ya mukabalce su. Amma ba za ka wannan ka tattauka bibi littafin alqawaidul musla fi sifatillahi wa asma'ihil husna na al-Usaimin ya tattauna wannan mas'alar. Common wannan ma misalin da na bayar irin shi ya bayar. Ya ce ba za ka sa Allah makir ba. Haka nan kaidi ba za ka ce Allah mai kaidi ne, al-makidu mai kaidi ba, a'a, tunda akwai kaidin sharri akwai kaidin alheri, to da haka ba za ka sa Allah wannan ba. To su ma irin wannan suna hakku bayan Allah kuna ku da su, ba a sa mutum irin wannan suna. Akwai kuma sunan da ya halatta ma a sa, daidai ne a sa shi, amma mutane yanzu na ga muna dan saboda bata abu mun bata shi. Na taɓa tattaunawa a wata lecture ne a masallacin Losu, na ce ka kamar annabi Lut, sunan shi Lut, aikin da mutanen suke na zamanin liwat ko, amma zai ka sa ɗanka sunan shi Lut, to Bahaushe shi ya ɓata sabgar, sai bai bambance abin bai ba, sai a ce wani Luɗi yake ko, a wani bai da mutunci Luɗi yake yi nan ne. To kaga sai kuma yau aka ce ga Luɗin ma da kanshi ya sha kwana, kaga dole ce za ce Luɗu, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To wannan sunan annabi ne, wancan kuma aikin su ne. Shi a Qur'ani ma saboda baya son faɗan sunan aikin nasu, sai a mafi yawan lokaci sai ce aikin qaumi Lut, mutanen Lutu. Shi Lutin mutum annabin kenan, aikin kuma shine liwat. Sai Allah yake yawan baya ma faɗan kalmar, sai ya ce fa'ish alfasha. Wa lutan iz qala liqaumihi atatuna alfahisha ma sabaqakum biha min ahadin min alalamin.
Yanzu ma kamar Hud, mutum ya sa ɗan ya ringa ce mai Yahudu.
Hudu, Yahudu a suna faɗa?
Ake Hudu. Ko Hud za su dinga ce mai.
Yahudu, a Yahudu daban, Hudu daban. Kaga shi ma kaga an cakuɗa ne, cakuɗa abin aka yi. To akwai kuma sunan da ba a sa mutum saboda ya fi ƙarfin ka ne, wannan ba naka ba ne. Yanzu kamar alhakam, ba za a sa mutum sunan alhakam ba, a ce al. Ba za a sa mutum as-sayyid ba, sai dai sayyidu. Ba za a sa mutum al-ahadu, ar-rahmanu ba, an gane? Ba za a ce mutum haka ba. Al-azizu ba za a sa mutum ba, saboda sunan Ubangiji Allah ne.
Al'aliyu fa. Al'aliyu.
Ba za a same ba, sai dai a ce Aliyu.
Yawwa.
Wannan ma'arifar tana nufin Allah kenan. Ogan masu wannan ainihin siffar shine Allah. To ba za a sa mutum ba. Ko qadil qudat, alƙalin alƙalai, kaga wannan makaruhi ne, abin kyama ne a sa mutum, saboda waye alƙalin alƙalai? Sarkin sarakuna. Annabi ya hana, ya ce ku daina irin wannan sunayen na yabawa. Sai dai a ce alƙalin alƙalan Najeriya, yawwa, to a nan ta ƙare kenan. Amma alal itlaq, to Allah ma alƙali ne, kuma kai ka zama qadil qudat, kuma shi shine qadil qudatu, to kaga ka samu matsala. To sai dai a ce qadil qudatun Najeriya haka ko shikenan, kaga an gama ko?
A kiyaye. To ai akwai wani ma da annabi ya ji sunan shi ana ce masa Abul Hakam, uban Al-Hakam, iya hukunci gina. Sai ce kai ba haka ba, a canza wannan sunan saboda Allah ne Al-Hakam, saboda ka zama Abul Hakam ba. Kun gane? Kamar zagin Allah ne, sifa Allah. Na'am. Sayyid ma sunan Allah ne, ka gani. Wani ya zo yake cewa manzo Allah as-sayyid ya sayyid, ya ce a'a, inna Allah huwa as-sayyid. Allah ne as-sayyid. Ka kiran ba a cewa ai akwai sunan Allah da ba ku san su a cikin wannan huwallahu allazi la ilaha illa huwa arlahu arrahmanu ko kaga wannan wanda ya zo da su a jiran ma ai da ifin hadisi ne. Shi Usaimin ya tattauna cikin Qawaidul Muslim da ifin hadisi ne da ya jero su, sai dai mafi yawan sun inganta tabbas ko a sunna ko kuma a cikin Alqur'ani. Akwai kuma wanda an ƙara kamar Ar-Rashid, kaga ba sunan Allah ba ne. Abdul Rashid ma ya san tai ba sunan Allah ba ne. Saboda haka dai yasa duk wanda yake Abdul Rashid to kawai ya koma shi Rashid. Dan Rashid yana nufin wanda aka shiryar, wanda aka shiryar. Kamar a cikin Hud ne akwai ai Rashid ko shi ma magana take akan mutum ba Allah ba. Ko za ku yi tuna min ayar?
Hudu.
Rashid, Rashid, rajulin Rashid, haka ne?
Na'am. Na'am, rajulun.
To ku kuma in na tafi da kuma sai ku taya na tafiya da sai na dawo mu ce mun dawo. Mu ci gaba karewa mata kai mu magariba ko ta maje isha. An gane? To wannan sunayen haka ba a yi. To aljabbaru sunan Allah ne. Wa qul yanzilu aljabbar, kace aljabbaru yana sauka fi kulli lailatin a kowane dare bila kaifin, amma fa ba da kama ba. Ba a cewa kamar yaya, ta yaya saukan, kun gane? Sai maza ya ce bila kaif, ba a kamantawa. Jallal wahidu, alwahidu ƙwaya ɗaya rak, jalla kuma mai girma, almutamadda abin a yaba sa. In ka ce mutum mutamadda abin yabawa, in kuma ka ce tamaddaha wai yayi dan ya burge mutane. Kun gane? Larabci fa akwai sirabi wajen fassara shi ko? Aka ce tamaddaha fulanun liqaumin, yayi wai dan yana neman yaban wasu mutane akan abin shi. Tamadda. Na 12, ila tabaqid dunya, in ya zo saukar zai sauka ne zuwa ga saman duniya, shine tabaq. Tabakan an tabaq takaita ma. Menene? Kutunan ba ita ba ma, waccan cikin Rahman nake so, farko farkon Rahman. Ai akwai tabaka, tibaka ko? Allazi khalaqa sab'a samawatin.
Riba.
Yawa, to ku koma Nuhu, akwai irin ta ai.
Ina?
Nuh. Eh, suratul Nuh.
Nuhu
Eh, suratul Nuh ko Nuhu duk ɗaya. Eh, akwai dibaka.
وجعل القمر فيهن نورا.
Ka tafi gaba.
Riba.
Allazi khalaqa sab'a samawatin dibaka ma tara fi khalqir rahmani, ka koma baya. Wanda na kawo din ka kawo. Eh, akata.
ألم تروا كيف خلق الله سبع سماوات
Dibaka. Alam tara kaifa khalaqa Allahu sab'a samawatin, baka ga yanda Allah ya halicci sammai guda bakwai ba, dibakan, mataki bayan. To sai Allah yake zuwa saba wannan dabaku na duniya, wato ƙarshen matakin saman duniya Allah yake zuwa. To a daidai nan kar ka kuskura ka fara kawo na tunani irin na yan bid'a, dan bid'a sun wato ja'yan Ahlus sunna akan wannan gabar, cewa dole ne fa ai haƙuri a rusa hadisin nan, kar a yarda da hadisin nan. Suka ce dalili, suka ce yanzu kai in na ce ka ban nan na ganka a brigade, to kana nan gurin? Suka ce baka gurin. To da kuka ce ya sako ya zo saman duniya, to wa ya baro wa saman can? Kun gane? Wa ya baro al'arshin? Sai mu ce to ai kai ne dan adam, in baka nan Rimin Kebe to kana Zamfara, in kana Zamfara baka ko ina, baka ba ne?
Haka ne.
Ce amma ko aljani ya fi ka irin wannan hikimar, dan aljani yanzu za a gan shi a nan zango, kuma in an jima kaɗan yana Saudiya. To in aljani halitta Allah ya iya wannan, Allah ne ba zai iya wannan ba? Kai da kanka in ka kalli madubi sai ka ga ga kanan a nan jikin ginin, kuma ga kanan a tsaye, ba kai ba ne? Sai Allah ya gagara wannan? To hankalin ma nasu ma da rauni a cikin shi. Eh, hankalinsu da rauni, kuma amma wani lokacin kuma da shubha a ciki, ko?
Dan in ba warware maka ita ba kuma sai ka ji kai kuma ba haka ne ba kai. To awa akalalle ka sai su tume da mutum. Ila tabaqi dunya yamunnu bi fadli, zai sauko zuwa ga saman duniya yana kyauta a wannan lokacin da falalarsa. Fatufraju abwabus sama'i wa tuftahu, sai a wangale kofofin sama a buɗe su, tunda ana rahamar Allah ke take. Dama haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga mana hadisi ingantacce ko Allah yana sauka zuwa ga saman duniya kowane dare tsaka da jawful layl akhir. In ya zo sai ya ce ina masu neman gafara zan gafarta musu, ina masu neman arziki a ba su arziki, ina masu neman akuwa kaza a musu. Allah Ubangiji ya ta kyauta. Shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to mu tabbatar muna samun tsakar dare muna salloli muna yin addu'o'i.